الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yanguwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Mukhtasar Khalil fil fiqh al maliki, wanda fadilatu Sheikh al-Imam Khalil bin Ishaq al-Jundi ya rubuta rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya a fasalin da yake bayani dangane da matsaloli na sadaki, wato yayin ɗaura aure ko bayan an ɗaura aure. Yau za mu tashi daga darasi na 235, inda malam yake cewa wa taqarrara bi wad'in wa in haruma. Ina kyauta zaton a nan za mu tashi, saboda a baya mun karanta illa an yahlifa la yadkhulanna al-laylata la li haidin wa in lam yajidhu ujjila. Haka ne ko da ke na ja da yawa. Thumma tullika alai wa wajaba nisfuhu la fi aibin. Mutumin da ya gagara ba da sadaki bayan an daura aure, aka yi ta tattaunawa da shi yadda zai ba da sadaki, abu ya gagara. To abin da malam ya ce a nan shine tullika alaihi, a sake masa matan. Alƙali sai ya sake matan. To mutumin da ya gagara ba da sadaki, na amfanin wannan rigima? Me yasa da ya zo ya ce ya matsa sai ya daura masa aure, alhali bai mallaki sadaki ba? Alhali sadaki haƙƙin ita matan ne. Me yasa? Ya ce sun matullika alaihi wa wajaba nisfuhu la fi aibin. Kuma in an sake masa matan, tunda aka kuskura aka daura aure bata tare ba, to ta ci rabi. Saboda haka tana bin sa bashi har abada sai ya biya wannan rabin. To kuma ga wata magana, wata qarrara bi wata'in, sadaki fa yana tabbata idan aka daura aure miji ya sadu da matar. Wannan ko a ina ne an daura aure ba ambaci sadaki ba, an daura aure ba ba da sadaki ba, ko kuma sadakin bai shiga hannunta ba, shin ta tare ne ko bata tare ba, sai ya kasance miji har ya sadu da matan, to fa sadaki ya tabbata. Ko dai ya ba da sadakin kawanta, ko dai su yi yarjejeniya akan wani abu, ko dai ya yanka mata sadaki, amma wannan dole ne, ba magana rabi ake ba, don an wuce magana rabi. In ka ji ana ce a ba da rabin sadaki, to ba sadu ba ne, amma in an sadu to sadaki ya tabbata. Saboda haka kowace hanya za a bi domin a tabbatar cewa ya ba da wannan sadaki. Shine ya ce wa taqarrara, sadaki ya tabbata bi wad'in, idan ya sadu da ita, wa in haruma, ko da saduwan nan na haramun ne. Don ana samun haka, mata da miji suna cikin ihrami, saboda haka an daura musu aure, sai aka ce bari su tafi aikin haji. Sai suka tafi aikin haji ko aikin umra tare, tana cikin ihrami, yana cikin ihrami, ya riga ya matsu ya sadu da ita. Saboda saduwa da iyali a cikin ihrami haramun ne, inda har an riga an sa waɗannan fararen kayayyakin da an ɗauki niyyar aikin haji ko umra, to babu maganar saduwa. Ko kuma ya kasance tana cikin jinin al'ada. Ya sa wani lokaci yake ce in aka yi aure a ringa bincikawa, a ringa takasandan, domin yarinya in tana jinin al'ada ta tare a ɗakin mijinta kwana ɗaya kwana biyu, to wani ba zai iya haƙuri ba. Alhali kuma Allah ta'ala ya haramta mutum ya sadu da iyalinsa a lokacin da take cikin jinin al'ada. To an yi aure ba ba da sadaki ba, sai kuma mai yiwuwa ta tare. Sai Sai miji ya sadu da ita, sai wani rikici ya kaurewa shi gari, ana ƙoƙarin rabuwa, aka ce ai ya sadu da ita, aka ce ai ta ci sadaki, aka ce ai bai ambaci sadaki ba, aka ce ko baka ambata ba, sai ce ai daga baya ta ce tana cikin jinin al'ada. To ko ya sadu da ita ta hanyar haramun ne. Abu na uku daga cikin misalan da malamai suke faɗa, mutumin da ya sadu da matarsa ya yi liwaɗi da ita. Duk mutumin da ya yi liwaɗi da matarsa ya aikata haramun. Duk wanda yake liwaɗi da matarsa haramun ne. Kuma da shari'a za ta gano ga abin da yake a samu shaidu, to kashe shi za a yi, don zamansa babu alheri a ciki. To don haka, don ya kauce ma ainihin ba da sadakin, dama ya riga ya kulla tsiya, sai ya yi liwadi da ita, aure ya zo ya lalace, ya ce a'a ai shi bata ci sadaki ba. To ko da luwaɗi da ita ya yi, to ta cinye sadaki gaba ɗaya. Sai dai kun ga mai luwaɗi na wannan dan iska ne. Eh, Allah ya sauwake. Na'am. Shi yasa ya ce sadaki yana tabbata wa in haruma, ko da ko bi wat'in wa in haruma, da saduwa da mace ko da kuwa saduwan ya haramta, to sadaki ya tabbata. Wannan hanya ta farko kenan. Wa mauti wahidin, da mutuwan ɗaya daga cikin su. To malaman fiqhu a masabar malikiya su suna da fahimtar cewa duk auren da aka daura shi ba ambaci sadaki ba, ko ba yanka sadaki ba, wani abin mamaki kwatsam bayan an ɗaura aure sai Allah tabaraka wa ta'ala ya rasuwa wa ɗaya daga ciki, to sadaki cif cif ya tabbata. Kuma kun ga akwai gado, akwai gado. Menene sharadin gado? Aure. Yanzu ba maganan saduwa ake yi ba, tunda already ɗaya riga ya mutu, to magana ta kare. Saboda haka ko shi ne ya mutu, to ita za ta ce a bata sadakinta, bayan an bata sadakinta kuma za ta yi gado, ko da ko bai taɓa saduwa da ita ba. Na biyu kenan. Na uku, wa ikamati sana, wa ikamati sana, da zaman shekara guda. Aure ne aka daura, bayan an daura aure suka shekara sukutum, ba mamaki ta tare, ba mamaki bata tare ba, shekara guda sukutum mace tana zaune bayan an daura mata aure sai aure ya lalace, to ta ci sadakinta. Malamai suka ce ba yadda za a yi a zauna shekara sukutum sannan a ce bai sadu da ita ba kuma ya zo ya ba ta rabin sadaki, to an cutar da ita. Saboda haka cika mata sadakinta, ba ta sadakinta gaba ɗaya. Wannan kenan. Idan aka samu saɓani tsakanin miji da mata, mai yiwa matan ta ce ai mijin ya sadu da ni, shi kuma ya ce ƙarya ne, ko shi ta ɓangarensa ya ce ai na sadu da ita, ita kuma ta ce ƙarya ne. Lokacin da aka samu wata rigima, to shi ne za mu shiga wannan matsala. Mun gama da wancan. Kun ga wancan a taƙaice, sadaki yana tabbata idan mutum ya sadu da iyalinsa ko da bata tare ba, ko ɗaya daga cikinsu ya bar duniya, ko kuma aka samu shekara su kutum bayan an ɗaura musu aure. Ɗaya daga cikin abubuwa guda uku idan ya samu, to za a ba ta sadakinta cikakke gaba ɗaya. Sai dai kuma a nan mala ya ce wa suttika za a gaskata ta fi khalwatil ihtida, a keɓantan da aka yi cikin natsuwa, wa in bi mani'in shar'i, ko da wani abu ne da abin da ya hana na shari'a. Wato an ɗaura aure ne, bayan an ɗaura aure ba ba da sadaki ba, tunda duk waɗannan matsaloli ana ta'allaka su akan maganan sadaki ne. In ka ga an kawo wata magana da ba ta sadaki ba, to rakiya ce. Lokacin da aka ɗaura aure ba tare da an ba da sadaki ba, shikenan sai miji yake ɓanta da matan a wani waje na tsatse, Shine khalwa al-ihtida, a wani wuri ne tsatse, ba wanda zai disturbing ɗinsu. Ina fata an gane. To sai aure ya lalace daga baya. Da aure ya lalace, sai ta zo ta ce to ai keɓantar nan da suka yi ya taɓa ta. Shi kuma ya ce a'a, bai taɓa ta ba. To maganan da za a ɗauka nan, maganan ta za a ɗauka shine wasu duka sai a ɗauki maganarta. Kun san dalilin da ya sa ka faɗi haka? Saboda wani lokaci malaman fiqh suna tafiya da tunani mai kyau, suna tafiya da tunani, za su samu natsi sai su zauna su natsu, sai su yi tunani, su ga me ya kawo haka, me ya sa ba a ce a yi kaza ba. Ya sa wanda yake cikin hayaniya da yawa ba zai fahimci fikihu yadda ya kamata ba. Me yasa? Sun ce duk lokacin da mutum yake ɓanta, kafa ya ɗauke, babu hayaniya, komai yana iya faruwa tsakanin mata da miji. Amma sai dai tsakanin mata da miji waye ya fi tsorata? Ita matan ita tafi tsorata, ita tafi taraddadi. Saboda haka magananta za a ɗauka. In ta ce eh mun sadu, magana ta kare. In ta ce a'a, magana ta za a ɗauka, domin ita take cikin fargaba, shi baya da matsala. Sai dai kuma a nan malam ya kara da wani abu. Lokacin da aka zo ta ce ai ya taɓa ni, shi kuma ya ce ban taɓa ta ba. Sai aka ce to ai shari'a ta ce magananta za a ɗauka. Sai ya ce ai tana cikin jinin al'ada, tana cikin jinin al'ada a lokacin da muka keɓance. To shine a nan mala ya ce wa in bi mani'in shar'iyyin, ko da kuwa da wani katanga ta shari'a wanda ta hana a sadu, wato ko da tana cikin jinin al'ada. Kun san me yasa? Saboda ai biyan buƙata ba lalle sai da saduwa ba. Ba yadda za a yi a ɗaura maka aure da mace baka ba da sadaki baka keɓanta da ita ku yi wasa da ita, sannan kuma ka fito ka ce ba za ka ba da sadaki ba. Wanda ya haka wawan ina ne, wato wayo yake so ya yi kenan, yana so ya yi wayo, ba daidai ba ne. Ya za ka ce wa in bi mani shari'i, ya ce ai ta ce tana cikin jinin al'ada, ko da tana cikin jinin al'ada, saboda an san sabon aure ne, akwai doke, komi ma zai iya faruwa. To don haka ba za a ɗauki magananka ba kai ango, magananta za a ɗauka, da shi za a yanke hukunci. To sai dai kuma ga wata matsala wanda aka yi saɓani a kai. Wa fi nafihi, wajen korewan saduwan ko haduwan, ita ta kore ko shi ya kore. Wa in safihatan, ko da ko sai aka samu wawuya ce. Tun wani lokaci ana samun wata wawuya haka wanda zaka je da wani abu irin abin nan, menene ana ce sakin wawa ko? Eh, wani lokaci in kasa za ga budurwa ga ta ta girma, amma sai ka samu wawuya ce. Iyayenta sukan gane haka. To irin wannan ba a cika barinta mafiya yawa da maza ba, domin za su iya yin wayo su lalata ta. To sai ya kasance an yi aure da irin wannan wawuyar. Kai ka je ka yi waɗansu yadda barbarunka, da ka zo sai ka ce a ba abin da ya faru. Ita kuma wawiya ce, aka tambaye ta kawai sai dariya take yi, ta ce bai ba abin da ya faru. Saboda wawiya ce, ba ta da cikakken hankali ko ba ta da lura. Shi ne ya ce wa in safi hatan, ko da wawiya ce, wa amatan, ko da baiwa ce, to sai ku bi mu a baya. Wa za'iru min huma, ya sake shigar da wata magana, sai ya ce da kuma wanda ya kai ziyara daga cikinsu, da kuma wanda ya kai ziyara daga cikinsu. Na farko ko da wawuya ce, na biyu ko da baiwa ce wanda ba ta da yancin ta yi magana da walwala, na uku a samu wanda ya kai ziyara daga cikinsu. Wato shi za a ɗauki maganansa ne ko kuwa ba za a ɗauki maganansa ba? Abinda ake nufi, Shine mutum ne aka daura masa aure da mace, bayan an daura masa aure da mace bai ba da sadaki ba, ko kuma sadaki bai shiga hannu ba. A inda yake sai ta kai masa ziyara, ko a inda take sai ya kai mata ziyara. To maganan wa za a ɗauka wajen korewa? Ita ya kai mata ziyara a gidansu, da ya kai mata ziyara a gidansu sai aka keɓance aka ba su wani waje domin su yi hira. Aka yi hira, aka yi hira, daga baya sai aka zo aka samu matsalan aure. Sai aka ce to batun sadaki, sai ce rabi zai bata, sai ta ce a'a duka zai bayar, saboda ya kawo ziyara gidanmu ranar awa kaza yayi a gidanmu. To tsakanin wannan rikici mutane guda biyu, mata da miji, maganan ma za a ɗauka? Saboda shi ya kawo ziyara. Eh? Maganan sa za a ɗauka, saboda ku lura, idan aka samu mutane guda biyu a irin wannan matsala, akan lura ne da mutumin da baya da cikakkiyar nutsuwa, baya da cikakkiyar dama, shi za a yi ƙoƙari a kiyaye masa haƙƙinsa. Mutumin da ya je gidan matarsa, a ce har ya sake ya sadu da ita, yana da girma. Haka idan ta kawo masa ziyara, da ta kawo masa ziyara sai ya ce ai mun sadu, ita kuma ta ce a'a, ko kuma ta ce ai ya sadu da ni, shi kuma ya ce a'a. To magananta za a ɗauka, don ita ta kawo ziyara, ita take cikin fargaba. Kamar yadda maganansa za a ɗauka saboda shi ya kai ziyara, shi yake cikin fargaba. Shi ne wa za'iru minhuma, da wanda ya kai ziyara a cikinsu. Wa in aqarra bihi faqat, idan kuma ya tabbatar da cewa eh lalle ya tabbata akwai saduwa tsakanin su, ukiza, to za a ɗauki maganarsa ba sai an waiwaice ta ba. In kana safiha, saboda ana ganin ita wawiya ce, ba za ta fayyace abu yadda ya dace ba. Wahal ko kuma in adamal ikrara ar-rashidu, ana wa abin da aka sa kenan ar-rashidu, amma a wani waje ar-rashida, ar-rashidu, ar-rashidatu. Naka me aka zo? Ar-rashidu, kai ba ar-rashidu, kai ma eh ar-rashidu. Waye yake da sharhi? Littafin sharhi. Ar-rashidu aw rashida? To wa in aqarra bihi, wa hal in adama al-iqrara ar-rashidu, shin idan shiryayye wato mijin kenan ya kasance a faɗake yake kuma yana da hankali, ya ci gaba da ikirari ya tabbatar kazalik, da wannan za a yi hukunci, au in kazzabat nafsaha, ko kuma daga baya ta ce eh ta karyata kanta dangane da musun da take yi wa mijin, tawila ne, akwai fassara guda biyu. To nan ya haɗa mana matsaloli ne masu yawa, yasa wani lokaci karatun baya buƙatar sauri, wata rana kuma dole a yi saurin. Dai idan kun duba za ku ga maganan ta faro ne tun daga wafi na fihe, korewan saduwa, wa in safihatan, ya ce ko da ba ta da hankali sosai, wa amatan, ko da baiwa ce, wa za'iru minhuma, ko wanda ya kai ziyara tsakaninsu, wa in aqarra bihi faqad ukhiza, ko shi ya tabbatar ya nace shi kadansa, ita bata ce komai ba, da wannan za a yi hukunci. In kana safiha, idan wawuya ce, wato in ba wawuya ba ba za a yi hukunci da haka ba. Wa halin adama al-iqrara ar-rashidu, ko kuma wanda yake shiryayye mai hankali ya tabbatar da ikrari, da shi za a yi aiki ko da bata ce komai ba kazalik. Aw in kazzaba nafsaha, ko kuma idan ta ƙaryata kanta za a ɗauki abin da ya faɗa. Tawila ne, akwai fassara guda biyu, matsaloli guda bakwai. Guda bakwai ne ya ambace su, ya ce akwai fassara guda biyu, waɗansu sun ce a ɗauki nasa, waɗansu sun ce a ɗauki nata. To kaga wannan abu ya faru, sai ka zauna ka karanta da kyau, ka fahimci wajen domin ka samu mafita. Wa fasada in naqasa ar-rubu'i dinarin aw salasati darahima khalisatin. Wa fasada, aure ya ɓaci ko sadaki ya lalace, in naqasa, idan sadaki yayi ƙasa, an rubu'i dinarin, gabarin rubu dinar, Aw salasati darahima, ko dirhamai uku, khalisatan, tacaccen dirhami. Wato a kuɗin da rubu'in dinare daidai yake da dirhami guda uku lafiyayye. Yanzu kamar misalin ka ce dala ɗaya daidai yake da nairar Najeriya nawa? Naira ɗaya daidai yake da saifa na Nijar nawa? Eh? Tunda ai dinare layinsa daban, dirhami layinsa daban, kamar zinare da azurfa ne. Haka ma kuɗi da kuɗi daban-daban suke. Amma duk waɗanda suke harkokin kuɗin nan sun san kiman abin. Saboda haka duk wanda yake harkan kuɗi, idan ka ce masa dalan Amurka guda ɗaya, zai ce naira kaza ne na Najeriya. Pound na London guda ɗaya zai ce maka naira kaza ne na Najeriya. To daman aka zo aure, batun sadaki akwai bambanci na kuɗaɗe, to sai an samu waɗannan masana su ne za su yanke hukunci. To sai dai abin da mala yake so ya nuna mana a nan, muhimmancin ba da rubu'u dinar a matsayin sadaki a masabar Malikiya. Duk auren da aka yi shi sadaki bai kai rubu dinar ba, mai Muktasar ya ce auren ya lalace. Amma akwai yadda za a gyara. Yanzu kuma yana kyauta zaton rubu dinar ɗin nan nawa ne? Eh, wani lokaci akan turo min kusan kullum, amma da yake ban cika, ko duk sati, ban cika rikewa ba. Ina jin 25,000 ko 30,000 ne haka, ko 30 da wani abu. Yawwa, saboda me? Saboda yanzu nisabin zakka ya kai kusan miliyan 1.5, ai miliyan 2.5, miliyan 2.5, har ma yana ƙoƙarin gotawa. Sai mutum ya mallaki miliyan 2.5 ya shekara guda cuwar. Daga nan sai divide by 40, har abin da ya karu akan miliyan 2.5 din divide by 40 ne. Amma in ya kasa da miliyan 2.5, to bai kai zakka ba. To kaga rubu dinar shi ma hawa yake, 35,000 da wani abu. To duk auren da aka yi shi sadaki bai kai 35,000 ba ga mazhabar Malikiya, aure bai yi ba. Karfa kumanta, akwai hadisin da annabi ya ce ma wani, ka je ka nemo ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Ya je ya ce ya nemo zoben bakin karfen ma bai samu ba. Zoben bakin ƙarfe bai wuce naira 5,000 ba. Mukan a nan ma wajenmu irin wannan zobba da ake sayarwa a kasuwa wanda samari suke sawa, ina jin wani bai wuce ma 200 ba. Zoben bai wuce 200 ba. To idan da zamanin annabi ya je ya samu zoben 200 ya kawo wa annabi, manzon Allah ya bata matsayin sadaki aka daura musu aure, kaga ya aure yayi. To da ya je ma bai samu zoben ba, sai annabi ya tambaye shi, mai ka haddace na Qur'ani? Ya ce na haddace kaza da kaza. Ya ce to ka je ka karantar da ita. A haka ya daura musu aure a matsayin sadaki a karantar da ita. Sai mazhabar Malikiya suka ce wannan yake banta ga annabi ne kawai. Kawai magana ta kare, ya keɓanta ne ga annabi. Walansu kuma suka ce a'a, za a iya yi amma a kiyasta, tunda an ce karantar da ita suratul Baqara. To yanzu idan za ka biya malami ya karantar da ɗanka ko ‘yarka suratul Baqara har ya haddace, nawa za a biya shi? To kaga waɗannan malamai sun yi dabara su kuma, nawa za a biya tsakani da Allah a karantar da ɗanka ya haddace suratul Baqara wajen ayoyi 200 da wani abu, kusan 300, nawa za a biya ki? Tunda dai zai yi wahala a ce ya haddace nan, ya haddace a cikin kwana 3 ko kuma sati ɗaya. To in crash program za a yi, crash program ko dama akwai takuri a ciki. Suka ce to duk wanda za a ɗaura masa aure akan ya karantar cewa a matsayin a karantar da kaza da kaza, to sadakin fa yana da yawa.
Amma dai a taƙaice suka ce dole sai an nemi rubu dinar an bayar, amma a ba da ɗan kankanin sadaki da bai kai rubu dinar ba, to aure bai yi ba. Ko a gyara a cika, ko kuma a tarwatsa su, don aure bai yi ba. To shine mala ya kawo mana wannan bayani. Wa fasada, aure ya ɓaci, in naqasa an rubu'i dinarin, idan sadaki bai kai rubu dinar ba, aw salasati darahima khalisatin, ko kuma dirhami uku tacece. Kun san su wancan lokaci kuɗaɗen su akwai tacaccen abu, akwai wanda babu mix. Ko yanzu mata sukan gane idan gold, dan kunnen gold ko abun wuya yana da mix, sukan gane. To a wancan lokaci ma masu kera kuɗi masana sukan gane, saboda yin akwai gaure to kuɗinsa bai kai na wanda babu gaure a cikinsa ba, wanda yake tsantsan shi ne, yasa ya ce khalisatin. Idan kuma ba haka ba, aw muqawwamin bihima, ko kuma abin da za a kimanta da me, da rubu dinar ko da dirhamai guda uku. Saboda haka duk abin sadakin da za a bayar bai kai rubu dinar ba, bai kai dirhami uku ba ga masabar malikiya, aure bai yi ba. Kun ga kenan ba lalle sai ka ɗauko kuɗi ba. Za a iya zuwa za a daura aure, ka ce kai kayan da za ka yi mata, za ka yi mata kayan 35,000 ko 40,000 ne, kayan ɗaki ko kayan sawa shine a madadin sadaki. To abin da malam yake faɗa, in dai an kiyasta shi ya kai rubu dinar, to magana ta kare. Tun da dama sadaki ba lalle sai an ɗauki kuɗi an bayar ba. Kana iya ba da gona in ta kai 40,000 shi kenan. Kana iya ba da fili, balle wani lokaci wani filin ma 40 by 40 bai wuce 40,000 din ba a wadansu unguwanni. Kana iya ba da awakai na 40,000, kana iya ba da kayan hatsi na 40,000. Yanzu in dawa ne, yana jin dawa 20,000 20 ne ko buhu ya kai 20,000, sai ka ce to ga buhu biyu na dawa mai kyau, shine sadaki yayi. Saboda haka sadaki ba lalle sai kuɗi wuri na gugan wuri ba ga mazhabar malikiya. Shi yasa tun farkon babin ya ce ya halatta a yi sadaki da kayan ɗaki, ya halatta a yi sadaki da kayan gara, ya halatta a yi sadaki da kayan akwati, ya halatta a yi sadaki da dabbobin da za a bayar, kai ya halatta a yi da bayi. Duk abin da yake za a kimanta shi a je a sayar da shi a karɓi kuɗinsa, ya halatta a yi sadaki da shi. Kuma haka zancen yake, haka zancen yake. Zai ce kai ya halatta a yi sadaki da ‘yanta mata wani madadinta, kai ko da mahaifinta ne ma. Da ce sadakinta a ‘yanta mahaifinta, saboda wilaya ta dawo hannunta, ko wilaya ma ya koma hannun mijin, ita ta yadda. To da zaran an ɗaura aure ya sadu da ita, mahaifinta ya zama ɗa. Idan an ɗaura aure bai sadu da ita ba, auren ya lalace a hanya, ta ci rabi. Saboda haka mahaifinta ya samu ‘yanci rabi, rabin kuma illa an yafuna aw yafu wallazi bi yadihi uqdatun nikah. Ai duk mun yi a baya. To don haka ba abu ne mai rikitarwa ba. Saboda haka malam yana cewa ko ka kawo wuri na gugan wuri rubu dinar, aure ya tabbata, ko ka kawo kimansa aure ya tabbata. In ba haka ba ko ba zai yi ba. Sai dai idan an samu matsala bai kai ba. Wa atammahu in dakhala, sai ya ɗauki sadaki naira 15,000 ko 20 sai bayan, sai aka daura aure. Bayan an daura aure hatta tare da kwana ɗaya kwana biyu, sai wani baffanta ko kawunta da ya zo ya ce, ashe wance ta yi aure ne hatta tare ba ku sanar da mu ba, kaza kaza, nawa ne sadaki? Aka ce 20,000 da ya ce bai yadda ba. 20,000 ya ce bai yadda ba. Ya ce ga abin da mai muktasar ya faɗa, ai ba zai yiwu ba, ai kaza kaza kaza. To sai ya je ya kira waliyan a zuwa zauna. Shine malam ya ce tun da already ya riga hatta tare, kun ga ba yadda za a yi a dawo da auren.
Ya ba da 20,000, zai ce to Malam Ibrahim, ka ci ko 20,000. In baka ci ko 20,000 ba, to za a shiga rigima, sai dai a raba ku. Duk kenan sai ka fara kame-kame, yanzu ƙarshen wata ne, na riga na kashe wannan kuɗi, menene menene. Shikenan sai a san da yadda za a yi, dole a cika. Shine wa atammahu, ya ce dole ya cika inda kala, in har ta riga ta tare. Wa illa, in kuwa bai sadu da ita ba, fa in lam yutimma, idan bai cika ba, fusika, ya ce sai ya bata auren. Duk wani za a zo a ce tunda yayi bata tare ba, ce alhamdulillah, a ce yalla bai, sadakin da ka bayar naira 20,000 ne, kuma gaskiya mu mun karanta an ce mafi ƙarancin sadaki rubu dinar ko salasatu da rahim, wanda kuma yana daidai da wajen kusan 40,000. Saboda ka ba da 20, sauran 20. Ja ni ba zan cika ba, ni ba zan cika ba, ni ba da kuɗi, kaza kaza kaza. To shi ne mala ya ce idan bai cika ba to aure ya buɗe, a buɗe aure kawai. Ya ce kana ta daga ka gama hayaniyanka, eh. Ce to mun baka dama, wannan alkali ne, tunda a can bayan ce ujjila, a sanya masa ajali. Ya ce mun baka dama zuwa ƙarshen wata, in ka cika matarka ce, in baka cika ba kuma babu maganan aure, tashi ka tafi. To wannan shine hukunci. Ya ce wa illa, in kuwa bai sadu da ita ba, fa in lam yutimma, idan bai cika ba, fa cika ba ta auren. Sai dai kuma ku sani fa in ya sadu da ita to sai dai ya bi shi bashi, ya zama bashi, tunda ba yadda za a yi a raba auren. Aw bima la yumlaku, ko kuma ka ba da sadaki da abin da ba a mallaka, to ba yi immediately ya canza, ka kamrin kaman giya. Daman sun saba al'adunsu, ba su daɗe da shiga musulunci ba. Aka zo za a yi aure, aka ce a kawo sadaki, kawai sai suka kawo tulunan giya. To yadda za a yi, kai ba zuwa za ka yi ka ce har yanzu duk karantar wannan da ake yi ba a gyara hali ba. To ka duba cikin gari, duk wa'azin da ake a social media da gidajen talabijin da gidajen rediyo da masallatai da abin nan, mutane sun gyara halayensu? A'a. To balle mutanen ƙauye ko wanda ba su daɗe da karɓar musulunci ba, idan suka yi shirme sai ka hausu da fada. Tun daga ku mutanen biranen ma kun karanta keke da keke, amma ba ku kiyaye ba. To ba hawansu da fada za a yi ba. Tulunan giyan nan ina kuka samu? To mu kan dai mun bari, amma makwabtanmu ne mun ga yafi sauƙi, kaza kaza. Ba haka za a yi ba, ku je ku mayar musu, karbo kuɗin cikin sauƙi, sai ka warware abin. Saboda a musulunci ba a ba da sadaki, ba a ba da giya a matsayin sadaki, a hurren ko kuma a ba da ɗaki ne sadaki, ba yiwuwa a ba da laba. Kun san akwai waɗanda suke da al'adar cewa in aka zo ɗaura aure, za a ɗaura aure, sai a samu ɗan yayanka, kai za ka ɗaura aure a cikin yayunka, daman yayunka sun haifi yaya da yawa. To sai a samu wani namiji ko mace daga cikinsu, in aka je wajen ɗaura aure sai a ce gashi sadakin an bata. Ko da fa ko rabu, wannan yaron ko yarinyar da aka bayar a matsayin sadaki fa ta tafi da shi kenan, kuma ɗan yayanka ne ko ɗan yarka. To shine aka ce a musulunci bai yadda da wannan ba. In dai ɗa ne ba haka, sai dai bawa. Saboda bawa in ta tafi da shi za ta iya sayarwa, amma za ta je ta sayar da ɗa ne? In banda kawai an bar mata jidali, musamman ma aka haɗa ta da yaro mai ɗuri, kuma aure ya ƙare. Ai kun ga ita da iyayenta su za su sha wahala, ko da fitinin niyan yarinya. To lokaci bai ba. To na'am, nan ya kamata mu dakata kenan. Mai za mu tsaya a au bima la yumlaku ka kamrin wa hurrin au bi isqatihi, au bi isqatihi shine darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.